Auren Bauta, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da mana suka bi tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na 17, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 16, muka dakata. Wallahi Daddy, ba saboda bata da ilimi nake mata wulakanci ba, Sabir ya faɗa da sauri. San ma Daddy bai bi ta kansa ba. Yayi wa Momi faɗa akan ita ce ma ta ɗaure wa Sabit ɗin gindi har ma ya kasa riƙe iyalansa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Kun ga dai tunda ita ce ta ɗaure masa gindi, babu yadda aka yi, kuma dole ne kuma ni na ji haushinta, saboda ni da kuke kallo na nake baku labarin nan, ni ma haushi take bani, amma fa ba sosai ba, tunda dai ita uwa ce, ko babu komai ta aihu. Kuma wallahi na faɗa maka ka je ma ka dawo da Badiya. Daddy, wallahi zan da ita, amma dan Allah Daddy, kar Asama ta bar gidan nan. Wallahi ban san ma yadda zan yi da rayuwata ba in ba ta kusa da ni, in ji Sabir yana nan yana maraice ma iyayensa. Wannan kai ta shafa, kana tunanin ma za a raba muku aure ne ku ci gaba ma da zama gida ɗaya? Wannan ma ba da ni za a yi shi ba wallahi. Kuka wiwi Sabit ɗin ya dinga yi shi, wallahi ko za a saka kanshi ma gabas a yanka, wallahi ba zai sake ni ba. Wallahi Daddy, sai dai a rufe ni a gidan yari, amma wallahi ba zan saki matata ba. Naji na kuma yadda zan saki Badiya saki uku, amma wallahi ba zan iya rabuwa da Asma'u ba, ba zan iya sakinta ba. Dan Allah Daddy, ka bar ni ita ma, ka bar min ita nan, zan shawo hankalinta ta fahimce ni cewar ba zan iya rayuwa babu ita ba. Shi kan shi Daddy jikin shi yayi sanyi a yadda ya ga dan autan nasa yana wannan bayani tare da kuka shaɓe shaɓe. Dama kamar wani ƙaramin yaro haka yake shashashan namiji, kuka kawai yake a gaban kowa da kowa. Kai, a'a, shi ba shashasha ba ne. Daddy kuwa ya tausaya masa. Daddy, kai ko ka tausaya masa mana, ka san fa shi Sabbi san ma bai saba ma da shiga matsala ba tun yana yaro, shi ba mai son tension ba ne. An dai hora shi ya horo, kuma ya san cewa idan ya sake wa Asma'u wani abu, shi ma ya san ƙarshen sa. Sakin baki Daddyn yana kallon Mami tana wannan dogon sharhin nata. Da bata san da haka ba. Lalle ma Fatima, wato na wani banza naki ne ɗako lokacin da yake cutar da ita, wani hukunci ne kika taba ɗauka? Sai yanzu da kika ga ɗan nakin ne zai shiga garari shine ma kike da bakin magana ko? To wallahi a hirɗinki da shiga wannan maganar. Yanzu ni ne da yanke hukunci, kuma duk abin da Asma take so shi za a yi. Juyowa yayi gare ni. Asma, kina son zama da Sabit? Kaina ƙasa, san ma ban ji komai ba. Nace ni dai wallahi Daddy, na fi son in rabu da shi, saboda san ma ban ji daɗin zama da shi ba. Shikenan, an gama magana. Dama na ce duk abin da Asma take so shi za a yi. Ki haɗa kayanki da na Annur, gobe insha Allah ki koma gidanki, sai ku zauna ke da Fanna, tunda gidan flat biyu ne, sai ki ɗau ɗaya, ita ma ta ɗau ɗaya, har ki zauna ke kaɗai. Kar ki da ki zauna ke kaɗai ko? Munna na dinga yi, sannan na shiga yi wa Daddy godiya. Sabir kuwa yana zaune a nan kamar ma an dasa shi, ya ma rasa abin da zai ce. Daka masa tsawa Daddy yayi, ba za ka tashi ka je ka dawo da matarka ba ko? A zabure ya miƙe ya je ya washe bakin shi a sanye ya ce, to wannan kan ya kamata in bar sun ba za su haukata mana mu. Badiya tana zaune a ƙasan kafet ɗin ɗakin da ke falon su, sai rusar kuka take kamar wata mahaukaciya. Ta rasa ma abin da ke mata daɗi a duniya. Ita yanzu gashi bata da ɗa, kuma ɗan da take kallon ma an dasa da koyinta ma tana da gadara da kotu, kotun ma ta hana ta. Ya aka yi ma aka ce annar ɗan Asma'u ne bayan ma kwanta aka dasa? Wayyo Allah, ta shiga uku. Wayarta ta ɗauko ta kira. Wayarta ta ɗauko ta kira dakta da ta yi aikin. Abin takaici wayar ma a kashe. Asibitin ta kira, aka ce mata ai dakta ɗin ta bar asibitin ta koma garin su, wai wani matsala ta samu da wata patient ɗin shine ta gudu. Ko ba a faɗa ba ta san case ɗin su ne. Kuka ta kuma rushewa da shi, ya aka yi ma hakan, ya aka yi ma hakan ya zama, wallahi ya aka yi ɗama ya zama na Asama, wallahi Sabir ya cuce ta, wayyo Allah ta, ita kan ta rasa ya za ta yi da rayuwanta. Mamanta tana zaune a gefe ta zuba uban tagumi, san ma bata da lokacin Badi'ar ta cire, bata ma san lokacin da Badi'a ta cire mahaifar ta ba, sai ta gaya wa maman cewar Asma'u za ta zama surrogate mother ɗinta sannan ta sani. San ma da yake ita ma uwar ba mai kwaba ba ce, san ma bata kawo komai ba, kuma bata ji wa ‘yar tata takaicin cire mahaifar tata ba sai ma yanzu. Kuka ta dinga rusawa tana karawa, takaici ne yasa maman nata ma jin kukan nata, amma ta ki tanka mata. Sallamar Sabi suka ji da gudu Badi'an ta miƙe ta yi kanshi ta cakume shi tana fara kai masa duka. Munafiki, dama ashe ka daɗe kana kwanciya da ita, da yake kai ɗan iska ne ɗan an mata da shaida kwaina ko? Dakta ta ce kar a kusance shi, shine ma ka bi ka dinga je ka je ka ruguza mana aiki ko? Wallahi ka zauna.
Zan kama sai ka min bayani asaran kwan da kasa aka cire min, wallahi tallahi sai ka min bayani. Ya ji shakar nan sosai inda yake ƙoƙarin cire hannunta, ayu kuwa ta ɗauke shi da mare, ko kaɗan ma bai ji kunyar mahaifiyar ta ba, ya saka hannu ya kwashe ta da mare biyu kyawawa, sannan ya rufe ta da duka. Maman ganin za a yi wa ‘yarta lahani yasa ta saka ihu tare da kururuwa wai a zo a taimaka mata, za a kashe mata ‘yar tata a gida. Har waje ta fice inda masu gadin suka je suka raba faɗan. Badi'a bakinta ko kaɗan bai mutu ba, sai zaginsa take tana ƙarawa, tas tas ta zage shi ta uwa da uba, bata rage komai ba fa, duk abin da kuka sani ake zage na uwa da uba, wallahi babu abin da ta rage, ni dai ba zan iya faɗa ba don antina ta hana ni faɗa. Antina na ta ce zage babu kyau. Masu gadin ne suka ja shi ne waje inda ya je ya shiga motarsa ya koma gida. Gaskiya ma ba za ta sabo ba, shi dai wallahi wallahi sai an bashi matarsa. Har ɗakin momin ya shiga, ya shigo ɗakin da nake ina ta haɗa kayana, Annur kuma yana nan zaune a ƙasa da ni. San ma yaron ya kasa sakin jikin shi da kowa, wai wasa da zaka ga yaro yana yi ko yayi ta guje-guje ko kuma yayi ta yawace yawace, san ma Annur bai san wannan ba. Shi dai ya fi son kullum yana kusa da ni, kullum yana kusa da ni. Ban ji sallamarsa ba, kawai dai sai ji ne ya rungume ni ta baya. Asma, dan Allah kar ki tafi ki bar ni, wallahi duk abin da kike so zan miki, duk ko me ki faɗa. Wallahi ko bawan ki ne ma kike so in zama zan zama, amma dan Allah kar ki tafi, ya zan yi wayyo Allah, dan Allah ki zauna da ni. Ban gama sauraron su ki burutsunsa ba na yakice shi daga jikina, dan na san in na ce ma zan saurari uzurinsa har ƙarshe kila ma ya karyar min da zuciya, don wallahi tallahi ya fara dan ban tausayi kaɗan kaɗan, amma ba zan yarda na karɓa ba. Sabit, ka fita ido na, aure na ne, na ce ma na gama, na ɗauka. Dadi ya yi mana katangar ƙarfe tsakanin mu ko? Shin wai ma sai yaushe ne ma za ka san cewar ni da kai is over? Dafe kansa yana saurare na, ina kwaɓa masa duk wata magana da ta fito daga bakina. Lalle rayuwa. Ruwa ya daki babban zakara. Sabin ne a da zai zauna ina kwaɓa masa bai ɗauki mataki a kaina ba. Momi ce ta zo ta janye shi jikin shi gaba ɗaya ma ya gama mutuwa da maganganuna. Ina kallon ta tana share hawayenta da gefen zaninta, ta ce duk wanda ma ya shuka tabbas wata rana dole ne ma ya girba, wallahi tallahi ita wallahi al'amarin nan ma ya fara shiga ta rasa ma ya za ta yi da wannan lamari. To ma saurare, sai mu koma wani ɓangaren. Kashi gari da sassafe muka kama hanyar sabon gidanmu da Antifanna sai Ismail. Flat guda biyu ne, na ɗauki ɗaya, su ma suka ɗauki ɗaya. Na ji daɗin yadda tsarin gidan yake, ɗakuna guda uku ne a kowane flat, kowane ɗaki da toilet ɗinsa, sai falo, sannan kitchen da store, kuma kowane ɗaki ya sha gyara sosai kuma an saka kaya. Hatta kitchen da store ɗin duk an yi shuke-shuke ta ko'ina, abubuwa masu kyau wallahi talla, amma kuma ina gaba masu tsira ba ne, fulawa ce. Ɗaki ɗaya ɗaukar mana ni da Annur ɗina, ragowar kuma na rurrufe su. Rayuwar mu abun sha'awa da daɗi, san babu wani hayaniya. Idan Ismail yana gidansa a flat ɗina nake kwana, idan kuwa baya nan can wajen antifan nan nake tarewa, wacce ita ma yanzu take laulayin ciki. Duk da dai bata gaya min ba, amma kana ganin yanayin ta kasan ta harbu. Kunama kenan ya harbe ta ko me kike nufi eh? Ba mu daɗe ba momi ta zo ta kawo min mai aiki, wata mata wai sunanta Iya, sannan ta kawo min duk wata siyayya da ta yi min na haihuwa. Mun sha hira da ita sosai inda take fara bani haƙuri akan sha'anin Sabit. A bakinta nake jin wai bari a iyayenta sun dawo da ita, amma san babu zaman lafiya da ita da Sabit, kullum sai faɗa. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare min wuya, wato samun Badi'a ne ya sa shi ko sau ɗaya ma bai taɓa zuwa gurin mu ba ko, saboda ya san yana zuwa inda can zai je abun nan ko. San ma ban ɓoye fushi na ba sai da na gaya wa momi. Ai Badi'a ta fi Annu. Shi yasa ma tun da muke tare bai taɓa ma zuwa ya ga ɗan nasa ba, na faɗa. Ayya Asma, ba haka ba ne, daɗin ku ne fa ya ce idan ya ji labari daga gare ki cewar Sabit din yana takura muku, zuwa zai sai ya saka shi ya sake ki a take, shi yasa ma yake zuwa. Amma wallahi kullun kuna ran shi, kullun sai yayi hirar ku, ta faɗa a sanyaye. Mummy, to idan ya zo ya ga ɗansa sai in kai shi ƙara? Murna na ga tana nunawa sosai da nace idan ya zo ya ga ɗansa ba zan kai shi ƙara ba. Kai amma na ji daɗi sosai Asma, lalle ke ƴar halacce, kuma insha Allahu zan sanar da shi ya zo ya dinga ganin ɗansa ko? Muka sha hira sosai da momi, dan ma bata tafi ba sai da aka yi shayi, ni ne mana girki, tace tana ta santi wai ta yi kewar abinci na dama. Har mota muka raka ta muka yi sallama da ita sannan na dawo. Kasancewar an kawo min mai aiki ya sa rannan kwana na kwana a faɗi. Yasa daga nan na fara kwana a faɗina. Cikin dare na tashi da naƙuda, ni kaɗai na yi abuna kamar wasa, sai gashi Allah ya sauke ni lafiya. Baba wacce momin ta kawo sai jin kukan jariri ta ji.
Ita ma Baba Iya wacce momin ta kawo sai jin kukan jariri kawai ta ji, ta fito. "'Yan nan, ai sai ki ce me abun ya zo, amma sai kika ke kaɗai?" Ban tanka mata ba saboda duk da dai bebin ta faɗo, amma wani irin ciwo nake ji kamar ba ban san ma abun ya kasance ba. Janye jariri ta yi wacce ma sai tsanya ƙara ka take tana kuka, ba iya kuka jariri ba ce ba iya ba shiru. Sai kuka take ta yanyarawa. Wani shegen murmushi na duk da dai ciwo na ji, amma fa hakan bai hana ni murna da jin daɗi ba. Kalar da Sabit ɗin ya ƙi so ne, wato baƙi. Baƙa ce yarinya, amma daga dukkanin alamu ma ba za ta kai ni ba, amma kuma san ma babu alamar za ta yi haske. Tsakanin ta farko da ta biyu bai fi minti 5 ba, ita ma ta fado kamar su ɗaya, sannan kalar su ɗaya. Wayyo, ya zan ga fuskar Sabit idan ya ji labarin na haifa baƙaƙen 'ya'ya? Lalle akwai drama a gaba. Tsab baba ta kintsa mu ni da baby tsina, waɗanda abin takaici kamar su ɗaya da Annur, waɗanda hakan yasa suke kama tas da babansu. San ma na so a ce ‘'ya'yana da ni suke kama, amma hakan Allah bai so ba. Sai ta shirya mu tsab, sannan ta kama hanyar fat ɗin Anti Fanna don ta gaya mata na sauka. Ina kwance sai Anti Fanna, "Lalle ma mai jego ki ce kina hanya, amma shine ba kira ni, ina can ina saki baki ina ta bacci." Murmushi kawai ne mata. Karasowa kusa da baby ɗin tai tana ƙoƙarin ɗaukar ɗaya. "Lalle ma masha Allah, kai kalar mu kalar Sabit ko kalar da Sabit baya so, ma ga yadda zai yi yanzu dan Allah to Allah ya haɗa shi da kalar mu." Murmushi na kuma yi, wallahi ni ma anti tunanin da dinga yi kenan ya za a yi. Tattaunawa muka dinga yi da ita akan irin reaction ɗin da Sabit ɗin zai ɗauka idan ya yi ji labarin yadda baƙaƙe ne biyu ma ga sunan. Sai gab da asuba sannan bacci ya kwashe ni bayan na sha tea mai kauri da Anti Fannan ta haɗa min mai daɗi. Ban san lokacin da Anti Fannan ta kira momi ba, ni dai kawai na ji muryarta ne tana kaina tana cewa, "Masha Allah Fanna, kin kai yaran nan masha Allah, wallahi gaba ɗayan su kama suke da Sabit." Haka ne kuwa momi, amma inda ai za a yi rikicin shi ɗin ya ga kalar su kuwa. Fanna, Sabit ɗin da kika sani na yanzu ba mai tsirface tsirface ba ne na yanzu, yayi laushi sosai. Jiya da na koma gida ake bani labarin har gate ta bi shi tana zagin sa tare da ci masa mutunci. Wannan yar iskan yarinyar da ba dan daɗin kuwa ce in ya sake ta sai ya sa shi ya saki Asma ba, wallahi da tuni ma ya manta ya rabu da ita. Wallahi yanzu zancen da nake gaya miki, tun da ya fita tun jiya har yanzu bai dawo ba. A hanya ma ina ta trying din shi in faɗa masa haihuwar, amma wayar shi a kashe. Tausayi ya bani wallahi sosai. Kai gaskiya ban ji daɗin komawa kuma lalacewar sa uban ‘'ya'yana, kuma ba zan so wani abun ya same shi ba gaskiya, tunda in dai akwai wani, in wani abun ya same shi sai dai ‘'yan uwansa su yi ta kuka, amma kuma ‘'ya'yansa har abada a rayuwarsu haka za su kasance suna masu rashin uba. Tashi ne na gaishe shi da fara'a, tashi ne na gaishe ta da fara'a, ta amsa min, "Sannu Asma'u, abin da bamu taɓa samu ba kika kawo mana ‘'ya'ya mata. Tun da aka faɗa min na faɗa wa daɗin ku yake murna, dan ma yana da meeting ne da wasu turawa, amma ana tashi zaki gan shi. Su ma ƴan uwan naku na san yanzu zaki gansu." Bata rufe baki ba kuwa sai ga sallama, dukkan mutanen gidan suka shigo. Dole ne ya sa ni fitowa falo saboda yawansu. Sai hayaniya ake ta yi tare da murnar samun mace a dangi. Barin mamomi ta ɗauki babbar ta ta goya ta ba wa duk wanda zai ganta sai dai ya ganta a bayanta, sai dai karamar ce ake ta fasin fasin da ita. "Momi, don Allah mu ga ta bayan ki kinji," in ji kishiyar Anti Fanna. "Wannan da kuke ganin takwarata ce, shi yasa ma bana son a jagwalgwala min ita," momi ta faɗa. Ana haka mazan ma suka ƙaraso, amma banda Sabil. Ko babu komai ma ai zan ji daɗi idan dai na gan shi, amma san ma bai zo ba. Duk wanda ya zo gidan nan murnar samun ya mace yake a dangin nan, don kuwa har zuwa yanzu ma bata da momi bata da jika mace sai maza, sai waɗannan baƙaƙen da na haifa. Abin da ya min daɗi da ƴan uwan Sabit da matansu shine babu wanda ya lura da cewa yaran ba farare ba ne, san ma babu wanda ya kawo wannan zancen. Kawai da yabakin yaran suke suna ƙara musu addar Allah ya raya su cikin addinin Islama. Ana cikin hakan ne daɗin ya zo, kasancewar falo ɗin a cike yake yasa san ma ban ji sallamarsa ba. Duk da na saki baki ana ta hira akan jariran nan da Allah ya fama wannan dangi kuma a ƙarƙashin Sabit. Sai da daɗin ya daka tsawa sannan aka samu ya shigo. Haba tun aka sanya shigo. Haba tun ɗazun na shigo a miƙo min yaran nan in gansu, amma kun saki baki sai zuba kuke yi kamar ma wasu ‘'ya'yan kanya. Don Allah a miƙa min da baƙi nake.
Da baki muke a waje, a ba mu su muje. Na kasa zaman meeting ɗin nan ma, sai ce musu nake yi fa ba taɓa haihuwar min mace a gidana ba. So yau kuma Allah ya ba mu guda biyu fa a take. Sai da kowa ya dara da magana Daddy, Ismail da Muktar ne suka fito da babies ɗin, sai a lokacin momin ta sauko babbar falon. Sun fi awa guda sannan suka da inda daddyn ya ce, lallai yaran nan daga gani ma albarka za su yi. Mutanen nan ma suna ganin su suka yi mana signing contract ɗin da muka yi kusan ma wata 2 ana ta fama a kanta. Lallai in an gama suna su ma suna da nasu rabon insha Allah. Momi ta ce, to Allah ya sanya alheri. Allah daga zuwan su har ma ka fara nuna bambanci tsakanina da su ko? Yoke ba tsohon hannu ba ce, me zai sa ba zan nuna miki bambanci ba? Kin ci kuɗin ki, kin ci kuɗi har kin gaji, so kin riga da kin zama tsoho. Ai kin ga sababbi sun zo kuma dole ne mu yarda ke ko? Raha suka dinga yi a tsakaninsu, inda wasu suke goyon bayan momi, wasu kuma suke goyon bayan twins. Ni dai ina gefe murmushi kawai nake, ina jin daɗin yadda suke nuna kulawa ga abun da na haifa. Sai da suka gama sannan ya tasa ƙeyar mazan suka fice inda aka bar gidan daga matan sai 'ya'yansu. Momi ce ta sa antifan nan ta kai ni asibiti ko akwai wani problem. Muka je suka duba ni tas, babu komai, sai dai magani da suka bani muka dawo gida. Gidan ya yi kyau, sai da kowa ya bar gidan da daddare sannan gidan ya dawo hayyacinsa. Momi ce kawai bata tafi ba, wai ita ta dawo nan kenan sai bayan suna. Muna zaune a falo wajen ƙarfe 10:30 na dare muna ɗan taɓa hira kafin mu kwanta, sai na ce wa momi, har yanzu fa ba a san ma inda Sabit yake ba. Juyowa ta ta kalle ni, da gani ma ita ma fa abun na damunta. Wallahi a sama tun ranar nake ta trying numban sa, amma san ma a kashi take. Wallahi kawai dai ƙarfin hali nake, amma hankali na ba a kwance ke ba. Hankali na ne ya tashi, ya za a yi ma a ce ban gan shi ba kuma babu wanda ya damu. Momi, yanzu ba za a duba a sani ko dai lafiyar shi kalau ko ba lafiyar sa kalau ba? Na tambaya. Wannan daddyn ku ne kawai zai iya yi, kuma na san in na faɗa masa ba zai yi ba, saboda har yanzu haushin masabe ɗin yake ji akan abin da ya miki. Kuka na saka mata, ni dai momi don Allah ki sa a nemo shi. Shekaran jiya fa ya fita ba san ma inda yake ba, amma ba wanda ma ya neme shi. Yanzu in wani abun ya same shi me ma zan ce wa 'ya'yana? Wallahi duk lalacewar sabin na fi son ganin shi kusa da mu saboda 'ya'yana. Momi dukkan dan Allah ki taimaka ki wa daddy magana. Shiru ta yi, daga dukkanin alamuwa ba ta son yin kuka na yasa ta ƙi yin magana, in ita ma ta ce za ta yi za ta iya kuka. Wayata ta ɗauko ta yi dialing namban daddy, sai da ta fara ringing sannan ta bani. Ringing ɗaya ya ɗauka tare da sallamarsa, daga gani ma bashi da namba ta. Daddy, Asma'u ce. Asma'u, kina nan lafiya ko? Ko akwai abin da kike so ne? Kuka na saka masa sannan na ce, daddy, ba a ga Sabit ba, dan Allah ka sa a nemo shi, dan Allah daddy. Shiru yayi kamar ma bai ji ba, sai da na sake bashi haƙuri na ɗauka ko dai bai haƙura ba ne, sannan ya ce, Asma'u, lalle yar halak ce ke, kuma wallahi ba za ki taɓa taɓewa a rayuwa ba. Ki kwantar da hankalinki, mijinki na nan kalau, yana Lagos ne wajen aikinsa can ya koma, amma insha Allah zan koro miki shi. Kunyarsa na ji, ne murmushi sannan na ce, ni fa daddy ba ni nake son ganin sa ba, kawai dai ya zo ya ga babies ɗinsa ne. A to abu ne ai mai sauƙi, kawai dai zan sa aika masa hotunan su, kin ga kenan ya huta da zuwa ko? A daddy, dan Allah dai ya zo. Dariya ya irin tasu ta manya sannan ya ce, to shi to mu kuma bari mai dariya irin tamu na kanana. Shikenan insha Allah zan sa a gaya masa ko? Suka yi sallama sannan ta sanarwa da momi abin da yake faruwa, ta nuna jin daɗin ta sosai, ita ma ta sanya albarka sannan ta ce sai gobe. Sabir ɓangarensa yana kwance ne akan kujeran gidansa na Lagos, duk abin duniya ya biya gama isarsa, san ma ya rasa farin ciki a rayuwarsa, yana matuƙar kewar Asma'u. Da ba dan daddy ya kafa masa doka akan zuwa wajenta ba, da tuni ma ya san yadda zai ya taho da ita Lagos ɗin nan. Tabbas Asma'u tana da taurin kai, amma kuma zuciyarta tana da sanyi, shi yasa ma duk abin da yake mata ya san bata da riko. A Bintu bata da riko kuma ita bata da taurin kai ma. To ke Asma'u, me yasa kika ɗauki ɗaya? Gashi yanzu wallahi yadda yake kewarta ko kaɗan ma baya kewar Badiya, wacce san ma baya ma son ganin ta a rayuwa. Burin shi kawai Asma'unsa, wacce yanzu aka kafa masa takunkumin ganin ta. Knocking ya ji ana yi, agogon bangon falon ya kalla, ƙarfe 11:20 na dare. Waye wanda daren ne yake min knocking? Kamar ma ba zai buɗe ba, sai kuma ya tashi ya je bakin ƙofa ya yi shahada ya buɗe. Wani yaron daddynsa Bola Inda ya faɗa masa wai dadinsa ya ce kunna wayarsa, matarsa ta haihu. Ai ko sallamar yaron ma bai yi ba, ya tafi ciki a guje. Shi sai a lokacin ma ya tuna da batun wayarsa tun da ya kashe lokacin da ya baro Abuja. WhatsApp ya shiga don ya san ta nan zai ga picture ɗin bebin. Ai kuwa message ne suke ta shigowa kamar ma ruwan sama. Message ɗin ‘yan uwansa kawai ya shiga dubawa, nan ya ci karo da wasu jarirai kyawawa an turo masa. Duk da dai yaran ba farare ba ne, amma kuma sun masa kyau sosai, ashe shi ma baki yana da nashi kyan lallai ma. Dai da 'ya'yan shi baƙaƙe ne, amma fa ya ga kyan ababansa sosai ba kamar nasa ba. Kamar su ɗaya da Annur. Miƙewa ya fara haɗa kayansa, dalilin ganin Asma'u ya kama shi, yanzu in ya je gida ba wanda zai ce masa dan me. Insha Allah sai ya samu ya shawo kan Asma'u kafin ma a ƙara yi masa iyaka da ita. Don ba ƙaramin wahaltuwa ya yi da rashin ta ba, barin ma wannan ‘yan kyawawan ‘ya'yan nashi da ta kawo masa duniya. Sai yanzu ma ya yi da na sanin zubar mata da ciki da ya yi, inda ya san cewar idan Asma'un ta haihu za ta haifa masa ‘ya'yansa kamar waɗannan kyawawa ne ma, wallahi tallahi da bai zubar ba, wallahi tallahi shi kan. To ma saurare na, a yanzu daidai wannan lokacin kun je wayata tana durr durr durr, ba fa waya bane, lokaci ne, durr durr. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Amma fa ku danna min subscribe a Hausa Awa 24 TV, Matan Aure TV, Sadiq da Bujuwar Official. Ku yi haƙuri kun ji ko?